لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi karatu zuwa ƙarshen Suratu Fatir. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wadda muka yi kure, ni ban gane kuren ba, kuma ba ku gane ba, Allah ya tsinkayar da mu shi kuma ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda muka faɗa, yau insha Allahu za mu shiga Suratu Safi. Suratu Saf sura ce madaniya. Daga cikin manyan darussa da Suratu Saf take karantaswa shine zaburar da al'ummar musulmai su tashi domin su yi hidima wa addininsu. Ka tashi ka yi hidima wa addini. Ka tashi ka yi hidima wa addini. Wannan Alƙur'ani, wannan shari'a ba a nan garinku aka saukar da shi ba. An saukar da shi ne a wani wajen da yake da dubban kilomitoci tsakaninsu da garinku. Amma watakila ka tashi ne kawai ka ga Alƙur'ani a cikin gidanku. Waɗansu ne suka yi hidima, suka tashi tsaye, suka yi aiki har Alƙur'anin ya iso inda kake. To kai ma ka tashi ka yi hidima wa addini, addinin ya matsa gaba daga inda kake. Suratu Saf ta yi bayani game da ƙalubale da kuma gwagwarmayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Isa suka yi. Wannan kuma izina ne ga duk mai karantaswa, ga duk wani mai da'awa, ga duk wani musulmi, ya sani cewa duk lokacin da zai yi hidima wa addini, to dole akwai ƙalubalen da zai fuskanta. Suratu Saf ta gargaɗi musulmai da su guji faɗan abin da ba sa aiki da shi. Karka dinga faɗin abin da kai ba za ka yi aiki da shi ba. Ma'ana, ba sharaɗi ba ne cewa in za ka yi wa'azi sai za ka yi aiki da shi kafin ka yi wa'azin. To amma ka sani hasara ce kuma da halaka a kanka, kana wa'azi ko kana gaya wa mutane wani aiki na alkhairi, kai baka aiki da shi. Mun karanta wannan hadisin bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yuja'u bir rajuli yawmal qiyama. Ranan alkiyama za a zo da wani bawan Allah, wani mutum, fayulqa fin nari, sai a jefa shi a wuta. Fatandaliku aqtabu batnihi, Kayan cikinsa sai ya fashe, sai ya watse a cikin wuta. Fa ya duru biha kama ya duru himaru biraha, sai ya yi ta kewaye wannan kayan cikinsa ya mai turki don ba zai iya jansa ya tafi da shi ba, kamar yadda jaki yake juya injin mazarƙwaila. Fa yajtami'u alaihi ahlun nar, ‘yan wuta sai su yi cincirindo akan wannan bawan Allah. Fa yaqulun, su ce mishi, ai fulan, ma sha'anuk, wani kuma me ya faru? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Kai kan a duniya ba kai ne kake umurtan mu da alkhairi kake hana mu munanan ayyuka ba? Ba kana daga cikin wanda suka yi da'awa suka yi kira a daina munanan ayyuka a tsaya a yi ayyukan alkhairi ba? Qala bala, sai ce haka ne, kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi, duk abin da nake umurtan ku da shi na aikin alkhairi ni ba na yi, wa anhaakum anil munkar wa atihi, abunda kuma nake jan kunnen ku nake hana ku kar ku yi saboda mummunan aiki ne, ni kuma ina aikata shi. To kun ga shi wannan ai yayi da'awar lafiya kalau, yayi umurni da alkhairi, ya hana mummunan aiki. Me ya kai shi wuta? Shine baya aiki da abin da shi yake karanta su. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk halittun da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasai sun yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sun tsarkake Allah daga kowace irin naƙasa, sun tsarkake Allah daga kowace irin tawaya. Allah mai tsarki ne, ba ta inda wata tawaya take riskan Allah, ba ta inda wani kashi yake riskan Allah. Allah ya ce to dukkan halittun da suke sama, dukkan halittun da suke ƙasa sun yi tasbihi kuma suna tasbihin. Shi yasa wani guse ka ji an ce yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah, dukkan halittun da suke sama da kuma dukkan halittun da suke ƙasa. Yana daga cikin abu mafi tsada da bawa zai riska na ayyukan alkhairi shine yawan tasbihinsa, shine tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Kafirai sun jijjingina ma Allah abubuwan da bai dace ba, mushrikai sun jijjingina ma Allah abubuwan da ba su dace ba. Tsarki kuma ya tabbata ga Allah. Ba wani abu, ba wani abu ko menene wannan abun face yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusabbihu lahu samawati sab'u.
له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai bakwai duka da abun da ke cikinsu suna tasbihi ga Allah. Wal ardu, da ƙasa da abun da ke cikinta duka suna tasbihi wa Allah. Allah sai ce wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in. Allah ce babu wani abu ko menene illa yusabbihu bihamdihi, face abin yana tasbihi ga Allah haɗe da gode ma Allah, yana tsarkake Allah tare da yabo da jinjina ga Allah. Wa in min shay'in, fankar da take kadawa a ɗakinka tana tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu ko menene wannan abun yana tasbihi ga Allah. Allah sai ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku iya fahimtan tasbihin sauran halittu ne. Innahu kana haliman gafura, Allah mai haƙuri ne, Allah mai jin kai ne. Komai yana tasbihi ga Allah. Itatuwa suna tasbihi ga Allah, komi yana tasbihi ga Allah. Ku ne ba kwa iya fahimtar tasbihin. Tsarkake Allah girmama Allah ne, tsarkake Allah girmama Allah ne.
Kwatanta Allah da wani halitta jefa tawaya da na ƙasa ne ma Allah. A Suratun Nur yake cewa alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi.
إن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله بصير.
Wallahu alimun bima yaf'alun.
والله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi. Allah ce kai mai karatu baka sani ba, baka lura ba, dukkan halittun da suke cikin samai da ƙasai suna tasbihi ga Allah. Wa tayru safat, hakanan tsuntsaye lokacin da suka baje fuka-fukansu a sararin samaniya, Allah ce su ma suna tasbihi ga Allah. Kullum qad alima salatahu wa tasbiha, kowane halitta Allah ya san yaya yake sallarsa, irin mu bayi mutane da aljanu, wa tasbiha, kuma ya san yaya tasbihin duka sauran halittu suke. Allah ya san yadda kowa yake tasbihi, amma kai ba za ka san yaya abu kaza yake tasbihi ba, matukar ba jinsin ka bane shi. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, dukkan abun da ke cikin sammai da ƙasai sun yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-azizul hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun. Allah ya ce don me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Ka ce ka aikata baka aikata ba ya shiga. Wani abu ne kawai sai ka je ka yi ƙarya, sai ai da mu aka yi aikin masallacin, ai da mu aka yi abu kaza, ai da mu aka yi abu kaza. Allah ce don me yasa kuke haka? Ko ka ce wa mutane ku yi, kai ka ƙi, shi ma ya shiga. Ko ka ce zan yi ka ƙi, shi ma ya shiga. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Abin da baka yi ba karka ce kai, abin da ka ce ma wani kuma yayi kai karka ƙi. Haka nan abin da ka ɗauki alkawari za ka yi karka ƙi. Don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan inda Allahi, ya girmama a matsayin abun kyama, abun ƙi a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku dinga faɗin abin da ba ku aikatawa. Babban abin kyama ne, babban abun ƙi ne. Allah baya so, baya so ya ga bawa yana faɗin abin da baya aikata. Malaman tafsirin Alkur'ani suka ce yana daga cikin sababin saukar waɗannan ayoyi, wani lokaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su dinga burin ina ma su san me Allah ya fi so cikin ayyuka. A lokacin ba a farlanta yaƙi ba. Wannan sai ce inda za mu san menene Allah ya fi so a cikin ayyukan alkhairi da shi za mu yi. Wani lokaci har sukan tada wani su ce ka je ka tambaya mana Annabi ko za mu samu bayani game da abin da Allah ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abin da Allah ya fi so shine imani da babu shakka a cikinsa, sai kuma yaƙi a tafarkin Allah. Lokacin da aka farlanta yaƙin kuma sai ya zama abun ya musu bambara. Allah ya ce to don me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? Abin da ka san baka shirya mishi ba, me zai sa ka neme shi? Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة
Wa qawlun ma'ruf.
طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa laula nuzzilat sura, ina ma da a saukar da wata sura da za ta shar'anta mana jihadi. Wannan gani-gani da makiya Allah suke mana, da Allah zai shar'anta mana jihadi to da mun magance matsalolin. Fa'iza unzilat suratun, Allah ce to idan aka saukar da sura muhkama wacce take ɗauke da hukunce-hukuncen yaƙi dalla-dalla, ra'aitar ladina fi qulubihim maradun, haka ne ko? Sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo. Dama munafukai suna ƙasa, su ne masu zaƙin baki, masu yawan faɗe-faɗe. Ra'aitar ladina fi qulubihim maradun yanzuruna ilaika nazaral makshi alaihi min al-maut. Allah ya ce sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo suna kallon ka lokacin da kake bayanin jihadin. Allah ya ce nazaral makshi alaihi min al-maut, kallon irin wadda mutuwa ta lulluɓe shi, ta kewaye shi ta kowane gefe. To Allah ya ce ku kama hannayenku, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikum alqital, an wajabtar da yaƙi akan ku, huwa kurhun lakum. Allah ya ce ranku baya so. To amma kafin saukan waɗannan ayoyi kuma suna burin a ba su izini su yi yaƙi. Allah ya ce to me yasa kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? Jama'a mun fahimta? Muminai daga ciki wadda dama su suna jiran duk umarnin da Allah ya yi, duk umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, su miƙa wuya. To akwai waɗanda kuma su yaƙin burinsa suke yi, tunda ba a shar'anta shi ba, ai ba su gan shi a ƙasa ba. Yanzu da aka shar'anta a lokacin aka fara lissafi. Akwai kuma munafukai waɗanda su dama ba addinin ne manufarsu ba, rura wutar fitina a tsakanin musulmai shine damuwarsu. Jama'a mun fahimta? To Allah sai ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa duk lokacin da mutum ya faɗi wani abu to ya cika wannan abu. Duk lokacin da ya yi burin wani abu, in an ba shi dama to ya aikata abin da ya faɗa ɗin. Jama'a mun fahimta? Munafukai kan dama ai an san ba da su je ba. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita sai su noke, su yi ta kawo uzuri, sannan su kashe gwiwan mu'minai da kuma da su je wajen yaƙin. To amma su waɗanda suka yi imani, wadda suka dawo suna lissafi da a ce abu kaza ko lokaci kaza ne, Allah ya ce to duk lokacin da kuka faɗi wata magana, Allah ya ce ku cika wannan magana. Jama'a muna ji? Kamar kai ne ka ce yanzu inda a ce za ka samu dukiya, da ka gina masallatai a waje kaza, da ka ciyar kaza, da abu kaza ka yi kaza. Allah ya ce to idan ka samu ka yi wannan abu, kar ya zama ka faɗa ne kuma ba da ka cika ba. Eh, ka cika shi. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi Yahudawa. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
A ta'amuruna nasa bil birri, Allah ya ce yanzu kwa dinga umurtan mutane da alkhairi, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kanku ba kwa zakewa alkhairi, wa antum tatluna alkitaba, kuma kuna karanta littafin Allah, afala ta'qilun. Allah ya ce ba za ku hankalta ba. To duk mai hankali baya faɗin alkhairi shi kuma ya koma da baya. In dai yana da hankali to ya kamata abun da zai faɗan in ma bai zama lamba na ɗaya wajen aikata abun ba, to kar dai kuma a bar shi a baya. Amma rashin hankali ne a ce za ka nusar zuwa ga wani aiki na alkhairi, kai kuma ba za ka yi aikin alkhairi ba.
Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kabura makatan inda Allah, babban abun kyama ne, abun ƙi ne abun Allah, ya girmama ya zama abun ƙi mai muni abun Allah. An taqulu ma la taf'alun, shine ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Dole ne ka ji tsoron Allah kan duk abin da za ka faɗa. Kar ka yi nasiha ma wani, ka yi faɗa ma wani, wani ma daga cikin ƙannenka ka bulale shi ko ɗanka akan wani abu, kuma abun kana aikata. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Tun zai kama kanwarsa tana chatting, wani ma yi season waya ɗin, shi kuma ya je buɗe nashi yana yi. Yana faruwa ko bai faruwa? Wani uba ne zai hana yar, shi kuma ya je yana yi. Allah ce to kar ku dinga magana akan abunda kuka san ba za ku aikata ba. Ma'ana in har kun faɗi wani abu to ku aikata wannan abu. Abun kyama ne abun Allah ku faɗi abu kuma ku gagara aikata wannan abu. Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Dama abin da suka tambaya, menene daga cikin ayyukan da Allah ya fi so bayi su aikata? Me Allah ya fi so bayi su aikata daga cikin ayyuka? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu imani da ba shakka a ciki da yaƙi a tafarkin Allah. To tunda suna so su san abin da Allah ya fi so daga wajen bayi, Allah sai ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi. Allah yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkinsa, tafarkin Allah, saffan, wadda suke tsayuwa cikin sahu, ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce gini ne da sashen sa ya mannu da sashi. Yadda suka tsaya suka yi cincirindo suka buga sahu don kare addinin Allah, don kalmar Allah ta yi sama. Allah ya ce to yana son irin waɗannan mutane. To bayan ya bayyanar da kuma abin da yake so ɗin, waɗansu kuma sai suka ji abin ya musu nauyi. Allah ya ce to ba kyau, ba daidai ba ne ku dinga faɗin abin da ba za ku aikata ba. Tunda kun yi burin haka, kun yi fatar haka, to ku fita ku yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Wannan shine ɗaukakar ku, shine ɗaukakar addinin ku. Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce wa idh qala Musa li qaumihi, kuma ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, lima tu'dhunani, dan me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku, me yasa kuke cutar da ni? Yana daga cikin manzannin da in kana so ka ga gwagwarmaya ta da'awa a fili, to ka nemi kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataran an cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabar. An cutar da shi sama da wannan cutar wanda aka yi da ni, cutar wanda aka mun, kuma yayi haƙuri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yanzu mutanensa ne, Banu Isra'il ne, bayan an gama daga da su Fir'auna, yanzu an amintar da su, su ya sunsu, kuma sai suka tasa shi a gaba. Ai ina jin a suratul Ahzab ne Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku zama irin wanda suka cutar da Annabi Musa.
أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takunu kal ladhina azaw Musa, kar ku zama irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa, kar ku cutar da annabinku.
Kar ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Ai malam, Annabi Musa nan a lahira kana so ka haɗu da shi. Eh, ka ji yadda aka yi ta buga waɗannan abubuwa. Idan mutum ya dace da ayyukan alkhairi, ya zama ɗan aljanna, ya samu dace, duk annabawan nan, duk annabawan nan zai je ya zauna da su. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a ma Allah, yayi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. To irin waɗannan masu da'an suna tare da bayin Allah wadda Allah yayi ni'ima gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, was siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin ko da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce kai, abokantaka yayi kyau. Kai da kanka zaka ce mishi, Annabi Musa, ni ya al'amarin nan ya fara da Fir'auna ne. Eh, ai malam, kawai mu yi haƙuri mu yi addini, mu yi haƙuri mu yi addini. Insha Allah akwai farin ciki na har abada, akwai farin ciki na har abada. Duk waɗannan abubuwa za ka samu Annabi Yusuf ya baka labarin yadda abun ya faru. Eh, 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 mu yi haƙuri. Haka Allah in ya ba da aljanna wa 'yan aljanna sai ya ce musu bima sabartu.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah zai ce amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi. Duk wayannan abubuwan malam haƙuri ne. In ka ga mutum ya gagara kamewa daga zina, wallahi rashin haƙuri ne. In ka ga mutum ya gagara barin sata, rashin haƙuri ne. In mutum ka ga yana shan taba, rashin haƙuri ne. Wallahi duk in kai haƙuri za ka samu taimakon Allah. Tun daga wayanda ba sa sha, ai ya nuna cewa kai ma za ka iya bari, za ka iya bari. Rashin haƙuri ne. To shi yasa addini dole sai da haƙuri, dole sai da haƙuri. Kana kau da kai, kana kau da kai. Wani in ya ga mai kau da kansa ya ɗauka kamar ba ƙauye ne. A'a, to a garin nan ka faɗi meye za ka sani a garin nan shi bai sani ba? Babu, babu. Haƙuri ne. In mun yi haƙuri za mu dace da rahamar Allah. Ya ce musu, yaya kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku? Mun karanta kissar yadda suka yi da Fir'auna. Akwai ran da Fir'auna ya fusata, zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabba.
فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aunu, fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa, ya ce ku bar ni in kashe Musa, wal yaɗu rabba, ya je kira ubangijinsa. Fir'auna kenan. Wa qala fir'aunu, fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa, ku bar ni in kashe Musa, wal yaɗu rabba, ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ya ce ina tsoro kar Annabi Musa ya zo ya jirkita muku, ya canza muku addininku, aw an yuzhira fil ardil fasad, ko kuma ya yada barna a cikin Misra. Ina tsoron haka, ku bari kawai a ɗauki mataki. Da yawan nan borin Annabi Musa sai ya ce mishi, wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce inni uthtu bi rabbi wa rabbikum. Ya ce mishi, Fir'auna, ai kafin na fito da a wannan na nemi kariya a wajen Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, daga kowane kangararre Da bai yi imani da ranar alkiyama ba. Shi yasa in ka duba Alkur'ani tun daga farkon da'awar har ƙarshen ta, wani wani suke yi da Fir'auna, saboda roƙo da ya yi. Shi Annabi Musa ai ya san Fir'auna, ya san ɗanyen kan Fir'auna, a gidan Fir'auna ai ya tashi. So lokacin da Allah ya ce mishi ka je kama Fir'auna wa'azi, ya ce Allah ina da uzuri. Eh, ya ce ina da, ai ya san shi ne. Eh, ya ce inni akafu an yukadhibun wa yadiku sadari wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun.
ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Lokacin da ya gabatar da uzurorinsa a gaba ga Allah, sai Allah ya ce mishi ka wuce ku tafi da ɗan uwanka. Allah ya ce na lamunce maka, ko jikinka ba zai taɓa ba.
قال سنشد عضدك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما.
Qala sanashuddu adudaka bi aki. Allah ya ce zan dunkule dantsanka da kai da ɗan uwanka, za ku zama abu ɗaya. Sanashuddu adudaka bi akika fala wa naj'alu lakuma sultanan, za mu ba ku wani fawa, fala yasiluna ilaikuma, ba za su taba isa inda kuke ba. Shi yasa duk gangancin Fir'auna har ya mutu bai taba ko zungurin Annabi Musa ba. Eh, to Allah ne fa ya ce mishi kaje ba za a taba ka ba, ai sai ya tafiya kawai. Eh, Allah ne ya ce kaje ba za a taba ka ba. Eh, wataran Fir'auna ya tashi ya zazzagi Annabi Musa. Suratul Isra'i.
ولقد آتينا آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, hakika mun ba mu Annabi Musa waɗansu ayoyi tara bayyanannu. Fas'al bani Isra'il, Allah ya ce ku tambayi banu Isra'ila. Iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu, fa qala lahu fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce ma Annabi Musa inni la azunnuka ya Musa masura. Ya ce Musa, na tabbatar kai masihirci ne. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce Fir'auna, Fir'auna ka sani, laqad alimta, ka sani, ka sani, ya sani ko bai sani ba? Ma anzala haula'i, ba wadda ya saukar da waɗannan ayoyin, illa rabbus samawati wal ardi basair, sai ubangijin sammai da kasai, don a shiryar da mutane. Wa inni la'azunnuka ya fir'auna masbura, yace kuma na tabbatar kai Fir'auna halakakke ne. Ya rama ko bai rama ba? Ya rama. Eh, to ƙarshe duk wannan dakar aka ja, Allah ya halakar da Fir'auna da Hamana da rundunoninsu gaba ɗaya. Banu Isra'il aka gadar musu da ƙasar. Bayan an kuɓuta daga sharri da makirci da fada da Fir'auna ya ɗauko da addinin Musulunci, to waɗannan mutane kuma sai suka tasa Annabi Musa a gaba. Eh, ga labarin nan layi-layi a Suratul Baqara da Suratul A'raf. A shiga wannan wa izwa adana Musa 40 lailatan thumma takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun.
40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, Allah ya ba mu Annabi Musa wa'adin kwana 40 zai bashi attaura. So lokacin da wayannan kwanaki suka cika, Annabi Musa sai yayi bankwana da mutanensa, Ya kuma danka amanar su ma ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam, ya ce a kula da su, a lura da barna da zai shiga da fita. Annabi Musa ya kama hanya ya tafi miƙati, ya je karɓan Attaura. Sai Ubangiji yake tambayan shi labarin mutanensa, sai ce ana nan lafiya lafiya. Allah ya ce mishi ba lafiya. Inna qad fatan, ba ka karanta ba, inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Yace ai bayan tawowanka mutanenka sun koma bautan dan maraki. Wani area boy ne ana ce mai Samiri. Ya kera musu wani mutum mutumi na saniya, wani dan maraki, ya sa su a bautan abu. Annabi Harun ya yi bugun duniyan nan, ga wadda ake tare da shi ana gani, kawai sai wuce je shi mai kama bautan dan maraki. Faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa. Annabi Musa ya dawo ransa a ɓace, yana zuwa ya zo ya kama gemun Annabi Harun, ya ce zan bar maka mutane ka bari su lalace haka? Ya ce ibn umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al a'da. Ya ce sun fi ƙarfi na, sai da suka yunkurin su kashe ni, ba matakin da ya kamata in ɗauka ban ɗauka ba. Duk matakin da za ka ɗauka a kaina ka bari sai mun koma gefe, kar abokan gaba su mun dariya. Annabi Musa ya dawo, aka sake jika aiki sabo. Nan fa an fa wuce layin Fir'auna. Su waɗanda ya yi ta wannan dagan a kansu, su suka sake buɗe wannan dagan. Ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum. Ya kuma sake sabon da'awa. Kun fada shirka, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Annabi Musa haka aka yi ta fama. Ana cikin wannan, ana saukar musu da almanu wa salwa fa. Kalu ya Musa, suka ce mishi lan nasbira ala ta'amin wahid. Suka ce mishi mu bacin abinci ɗaya ya ishe mu. Kullum soyayyun baru da zuma, suka ce mu ya ishe mu. Ana cikin wannan, kalu ya wa isqultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce mu duk wani wahayi, wahayin nan kawai ajiye shi a gefe, ka kai mu kawai mu ga Allah keke da keke. Annabi Musa ai shine ke cewa lima tu'zuna ni, ya sha wuya fa. Malam, kai mai da'awa kawai a ce maka ya haɗu da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, ai kasan ya sha wuya, kasan ai ya sha wuya. Aka zo aka ce to ga can Baitul Maqdis ko, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Allah ya ce to ga can gari mun baku, nan garin naku ne, ku je ku shiga. Suka ce a inna fiya qauman jabbari wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakilun. Suka ce a ba za mu je ba. Ya za mu yi da mutanen da suke zaune a cikin gari? Kawai in Allah na so ya fidda su mu mu shiga. Annabi Musa ya ce kar ku bari Allah ya fushi da ku, ku tashi mu tafi. Wadda ya taimake ku akan Fir'auna, a ce kuma wani ya gagare shi. Kalu ya Musa, suka ce mishi Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiya. Kawai ka ajiye wannan maganan a gefe, har abada ba za mu shiga garin ba inda suna ciki. Fa dhahaba anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da ubangijin kan man ku yaƙe su, inna hahuna qa'idun. Suka ce mu muna nan a nan a zaune ba inda za mu je. Annabi Musa, habba malam, ai shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi salloli 50 ya kawo mana, sai gamu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi me kake tafe da shi? Ya ce salloli guda 50 Allah ya bani, al'umma ta za su dinga yi kowane wuni. Ya ce to bari in baka shawara. Ya ce ina da working experience akan mutane. Ya ce ka je a rage. Ya ce ni na yi daga da Banu Isra'il. Malam, inda 50 ɗin nan ne.
Ya koma aka rage, ya dawo. Annabi Musa ya ce mishi, ka koma a rage, ka je ka roƙi alfarma a rage. Ya koma aka rage, daga 50 ɗin nan har aka dawo 5. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni dai inda za ka ji shawarata, tun da kai kana juwa, ka je a rage. Ya ce ni kunya nake ji, an rarrage da yawa. Allah ya ce Annabi, ka je ku yi 5, zan ba da ladan 50 ɗin. Annabi Musa ai consultant ne a da'awa. An sha, an sha, an sha, an sha sosai. To shine a nan yake cewa wa iskala Musa li qaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'dhunani, don me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Falamma zagu, Allah ya ce lokacin da suka karkace suka bauɗe, azagallahu qulubahum, Allah sai ya bauɗar da zuciyarsu. Shi kuma Allah dama duk abin da ka ɗauko zai share ma hanya. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, sai ce yafsahi Allahu lakum. Allah ce idan aka ce a wajen zama ku dan buɗa wani ya samu ya zauna, Allah ya ce ku buɗa, kuma Allah zai dan buɗa muku. To sha Allah duk abin da ka ɗauko zai yalwata maka, duk abin da ka ɗauko zai ƙara maka, duk abin da ka sa a gaba ka ce shi za ka yi, shi kenan sai ka yi ta yi. Idan ka ɗauki hanyar alkhairi, a yi ta share maka hanya. Wataran tun ana dariya ana ustaz kenan kaza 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 kaza, sai kaga an dawo a garin ana fatawa abunka, sai Allah ya taimake ka. Idan ka ce wiwi za ka sha, wataran sai ka zama dila. Haka ne, haka ne, sai ka zama dila. Haka ne. Akwai wadda ya fara dilancin wiwin da dilanci ne? Ai daga sha ake farawa. To haka ne. Shine waya mudduhum fi tughyanihim ya'mahun. To lokacin da suka kangare, suka bauɗe, suka juya baya, suka yi fada da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kasan ƙarshe shiga garin Allah cewa ma ya fasa. Allah cewa ya fasa. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ya ce ya fasa. Shi yasa ana cewa ka tashi kai abu, wallahi ka tashi. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza da'akum, in ya kiraye ku, lima yuhyikum, zuwa ga abun da zai raya ku rayuwa ingantacciya duniya da lahira. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah na sha makance tsakanin bawa da zuciyarsa. Shikenan daga inda aka rufe zuciyar aka sha makance ta, to kuma bata ta tabbata akan bawa. Allah ce to da zaran an kiraye ka zuwa ga abun da yake imani wadda shine rayuwarka duniya da lahira, Allah ce ka yi sauri ka amsa. To amma in ka bauɗe, to bauɗewan kuma sai ya bi ka. Allah ya ce falamma zagu, lokacin da suka karkace, azagallahu qulubahum, Allah sai ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shirya da mutanen da suke fasikai. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Allah ya tabala.
A saura ka da jama'a.
Zai ko? To.
إن الحمد لله نحمده
A saurara.
ونستعينه.